Za ka cire. Hadisin shine: man hajja hajjatan faqad adda fardahu, wa man hajja thaniyan faqad adana rabbahu, wa man hajja thalithan faqad harrama Allahu sha'rahu wa basharatahu minan nar. Wanda ya je haji sau ɗaya ya ba da farilla. Wanda ya je haji ta biyu sau biyu ya ba Allah bashi. A'a, Allah yana cin bashi ƙwarai kuwa. Shehu Ibrahim ya ce Allah yana cin bashi, yana biyan bashi. Allah yana yin kyauta, Allah yana ba da sakamakon abin da mutum ya yi. Amma ya ce in ka duba a cikin Alkur'ani, sakamakon abin da ka yi shi ya fi yawa a nan, saboda Allah yana so mu yawaita aikin alkhairi ne. Ya Ubangijinmu Allah, ka maimaita mana, ka sa wannan guri muna da rabon zuwa sau da yawa, sau da yawa, sau da yawa, sau da yawa, sau da yawa. Saboda yawan zuwa wannan guri, akwai wani bawan Allah yana yi wani bawan Allah wasici, yana cewa ka yawaita hajji, Allah zai yawaita baka ijaba ta addu'o'i. Saboda haka ‘yan uwa, da wannan ne yake son in tsaya. Ina fata abin da aka nemi in yi na yi, ko abin da aka nemi in faɗa na faɗa. Allah Ubangiji ya mana jagora, ya maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.